Assalamu alaikum rahmatullah, 'yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. Bidiyon mu ne yau, insha Allah, zan mana bayani ne na wani training da zamu gabatar. Insha Allah a karo na farko za mu yi training wanda zamu haɗu tare da ku baki ɗaya. Mu yi training a gaban jama'a na abin da ya shafi cikakkiyar hanyar da ake samun kuɗi a YouTube. Wannan training zai kasance a garin Kano. A cikin wannan training, insha Allah, muna so mu yi wa mutane ko kuma 'yan uwa cikakken bayanin hanyoyin da ake bi a samu kuɗi a YouTube, tun daga kan hanyar da ake samun kuɗi ta AdSense da kuma hanyar da ake samun kuɗi ta brand da kuma manyan hanyoyin da YouTube suka kawo a wannan update din na 2021. Yanzu haka a cikin YouTube akwai kusan hanyoyi guda huɗu da mutum zai iya samun kuɗi wanda dukkan mutanen mu ban san su ba. Insha Allah a training ɗin nan zamu yi bayanin su. Sannan akwai hanyar da take ba mutum dama ya shuhura ko kuma ya yada a YouTube wanda mutanen mu da yawa ban san su ba. Za ga mutum ya fara bidiyo yana dorawa, amma bidiyon sa ya ƙi kallo, don haka sai kaga daga ƙarshe ya karaya ko kuma ya kasa. To cikakkiyar hanyar da mutum zai bi ya ga Allah ya bashi dama ya ɗaukaka a YouTube, bidiyoyinsa suna kalluwa, yana samun kuɗi, ya shahara, ya samu subscribers, duka hanyar da mutum ya kamata ya sani a wannan training din zamu yi bayanin ta ido da ido a gaban ku. Idan wannan training din ya burge ka, kana so ka rijista a cikin sa, ga lambar wayar mu nan ta WhatsApp ta bayyana muku, da haka ku tuntube ta, za ku ji dukkan bayanan abubuwan da suka shafi yadda za a yi rijista a wannan training din. Sannan kuma idan ma ta YouTube kake, za ka iya duba comment na farko, za ka ga link wanda in ka danna kai tsaye zai kai ka WhatsApp din mu. Idan ma ta Facebook ne, za ku ga link a comment na farko ko kuma a saman wannan bidiyon, shi ma kuna danna shi kai tsaye zai kai ku WhatsApp din mu. Da haka za ku iya ɗaukar lambar nan ko kuma za ku iya danna link, duka zai kai ku gun WhatsApp ɗinmu wanda za ku yi magana da mu kai tsaye. Sannan insha Allah wannan training din zamu iya bakin ƙoƙarin mu ya kasance na yini ɗaya ne, ma'ana daga safe zuwa yamma ko kuma daga safe zuwa azahar, saboda mutanen da za su iya shigowa daga garuruwan da ba Kano ba. Da haka ba buƙatar sai mutum ya yi kwana ɗaya biyu, a'a, a kwana ɗaya insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun haɗe wannan training din kuma ya bada ma'anar da ake so. Hadafin mu a wannan training shine mu nuna wa mutane hanyoyin da za su bi bidiyoyinsu suna tashi, hanyoyin da za su bi su shahara, hanyoyin da za su bi su samu subscriber. Duka wayannan hanyoyin akwai su wayanda mutum zai samu subscribers ta hanyar da ta dace kuma ba tare da ya lalata channel ɗinsa ba. Sannan kuma mutum zai na samun views da yawa ta hanyar da ta dace ba tare da ya yi cuta ko wani abu makamancin haka ba, wanda irin zaka ga mutum yana amfani da application. Akwai hanyoyi da yawa da mutum zai bi zaka ga ya samu bidiyon da ba kwa zato. Sannan babbar matsalar da take damun mutane shine yanda mutum zai samu bidiyon dorawa, hatta irin bidiyon da zaka dora duka zamu yi wa mutane bayanin yanda za su na nemo bidiyo. Hatta mutum ko da baya da kwamfuta, za mu nuna mar yanda zai yi YouTube da wayarsa ta hanyar da ta dace. Duka yanzu abubuwan zamani sun zo na ci gaba wanda ba buƙatar sai mutum ya mallaki kwamfuta. Kawai dai rashin sani shi yake damun mutanen mu, kaga da ƙarshe matsalar kwamfuta ko matsalar rashin bidiyo, wani bai iya comedy ba, wani bai iya aikin technology ba, wani bai iya waye ba, ya ce ba zai iya bidiyo a YouTube ba. Duk abin da kake, idan kai ma'aikaci ne, idan kai waye, kowanne kalan mutum ne kai, YouTube zai iya taimakon ka sosai, ko dai ya ƙara ma albashinka ko kuma ya taimaka ma. Abu ne wanda kawai zaka iya zama a gidanka ka yi shi, ba buƙatar sai ka ɓata lokaci. Idan albashinka 60,000 ne a wata, zai iya maida ma shi 120. Idan 30,000 ne, zai iya maida ma shi 60,000. Da haka zaka dan samu ƙarin abubuwan da za su taimake ka. Wannan shine hadafin mu a training ɗin nan, domin mu ga mun rage yawan matasan da ba su da aikin yi, kuma sannan mun koya wa mutane hanyoyin da mutum zai samu kuɗi online, wanda hakan baya tauye kasuwancin da mutum zaka iya bidiyon ka da daddare sannan ka fita kasuwar ka da rana. Wannan zai taimaka masu insha Allah. Duk wanda Allah ya bashi dama ya halarci wannan training, ya yi amfani da abin da aka koya training ɗin nan, insha Allah a tsakanin shekara ɗaya zai mallaki cikakkiyar channel din YouTube wanda za a san shi a garuruwan Hausa ko kuma in ce arewacin Najeriya da ƙasashen da ake magana da yaren Hausa, kuma ya fa'idantar da al'umma, sannan kuma ya samu kuɗi. Sannan hakan zai taimake mu baki ɗaya mu rage yawan marasa aikin yi a cikin matasan mu saboda amfanin irin abubuwan nan na social media baki ɗaya. Sannan kuma mu rage irin bangar siyasar da ake yi a social media, saboda idan mutum yana da abin da zai yi a YouTube ya samu kuɗi, na san ba buƙatar ya zo ana ce kuce na siyasa da shi. Da haka shi yasa muka yi wannan training din. Muna jiran ku, sai mun gan ku.